أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa min kulli da'in lasam. Kada manta mana subscribing, a liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Yan uwa masu albarka, a wannan mako muna mako na 22, insha Allah ta'ala za mu magana akan abin da ya shafi wato fawaid zait khazami, wato lavender oil, fa'idojin lavender oil a turance, ko kuma zait khazami, da kuma adrarihi, illolin da yake haifarwa a jiki. Shi ma yana da illoli da yana da fa'idoji da yawa. Ami afuwan, yan uwa masu albarka, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, tahabul halq, yana taimakawa abin da ya shafi wato matsalar maƙogwaro ko wata mura ko kuma wani abu da ya shafi wato maƙogwaro, wato wuya. Na biyu, as-su'al, yana taimaka abin da ya shafi tari. Na uku, albard, yana taimaka abin da ya shafi yawan jin sanyi. Na huɗu, arrabu, yana taimaka abin da ya shafi wato asma. Na biyar, ihtiqan hayuyil anfiya, wato yana taimaka abin da ya shafi majina take wato tsiyaya a hanci ko toshewar hanci. Na shida, sa'adu diko, yana taimaka abin da ya shafi kamar su tari da dangoginsu. Na bakwai, tahabul hinjira, yana taimaka abin da ya shafi hinjira, bi ma'ana wato duk dai abin da ya shafi wuya. Sai na takwas, takhfiful balgam, yana taimakawa wajen fitar da majinar ƙirji. Na tara, tahsinu sihhatid dimag, yana kyautata da gyara wato ƙwaƙwalwa. Na 10, tahsinu judatin nawm, yana taimakawa wajen samun bacci mai daɗi. Na 11, tahsinu dauratu dam, yana taimakawa wajen wato matan da suke da matsalar al'ada. Na 12, inayatu bi sha'ar, yana taimakawa wajen kula da gyara gashi. Na 13, yukhaffifu al'alam, yana sauƙaƙa abin da ya shafi yawan jin raɗaɗi ko zafi. Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice abin da ya shafi wato fa'idojin da zaiti khazami ko lavender oil yake yi. Sai abin da ya shafi wato sai yadda za a yi amfani da shi ta hanyar fa'idar, za mu ɗauki wasu daga ciki, wato za mu ɗauki guda fa'idoji guda biyu mu yi bayani yadda wato yake da amfani sosai ta hanyar magani. Mashakil sa'ala diko ta habla hinjira wa gairi min mashakil, wato duk abin da ya shafi wato tari da dangoginsu, ga yadda za a yi amfani da shi. In kuma za a wa ma'a zaita qatari aslan aw badal min zalika tumaki wa da'ahu mawdi'a ala jild raqwati wa sadr wa zar wa idafa aidan ila al-adid min al-qira istinshaq allati istakhdamat adam adatan lil bad wa sa'al. Wato waɗanda suke da wannan matsala ta tari, za a yi amfani da wani mai idan aka haɗa da shi, ko man tafarnuwa ko man kanumfari ko kuma man wato habbatus sauda, sai a shaƙe shi, sannan kuma a shafa a ƙirji. Insha Allahu ta'ala za a samu abin da ake so. Atharin janibiyar da zai ta ma ya ati atharin janibiyar shirya, amma yana iya haifar da wasu abubuwa da suka shafi alƙai, kamar abin da ya shafi amai wasida da kuma abin da ya shafi wato ciwon ƙirji. Ta haka sai a sanya za a amfani da shi. Na'am. Wannan ita ce hanya ƙwaya ɗaya wacce ake bi a yi amfani da shi wajen abin da ya shafi tari. Sai kuma mahadhiri istikhdam zait lavender, wato gargaɗi ko kuma cutukan da wato lavender oil yake haddasawa. Shi ma yana da wato illoli da yawa. Za mu ambaci matsaloli guda biyu. Na farko, nisa'ul hawamil, matan da suke da ciwo da suke ɗauke da ciki, wal murda'at, da kuma matan da suke shayarwa. Kama huwa al-hala ma al-adid min az-zuyut al-asasiyya ukhra, yajibu ala nisa'i al-hawamil, ya zama wajibi akan mata masu ciki, wal murda'at, da masu wato shayarwa, tajannubi istikhdam zait lavender asasi, su nisanci amfani da lavender oil kai tsaye.
Na biyu, min sahibi maradin sukar, kuma ga wanda yake da matsalar ciwon suga, min mustahsan, abin da yafi, an yabqa maradin sukar ba'idan an zaitul lavender, wato ya ƙauracewa wato zaitul lavender, ya nisanta da shi ga baki ɗaya. Wannan su ne a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan can taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lisam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.